Sakamakon dawowar cutar shan inna a jihar Zamfara, wanda a da ake kallon an yi bankwana da ita. Masu ruwa da tsaki akan sha'anin wayar da kan jama'a kan kiwon lafiya sun kira zama na gaggawa domin tattauna matsalar.
Yana da kyau a faɗakar da uwaye mata ga tanadin da ya kamata su fara yi kafin a yi ƙoƙari a garzaya a kai yara zuwa asibiti. Kar a tsaya wai ga polio ɗaya kawai.
In aiki ya yi kyau, social mobilization ne. In aiki bai yi kyau ba, the same thing, social mobilization ne, because me zai sa aiki bai yi kyau ba in an samu turjiya? Shine fundamental reason da ke sa ana samun na missed children, ma'ana yaran da ba a yi musu rigakafi ba.
Da yake maraba da baƙi, Malam Bello Maccido, daraktan kula da kiwon lafiyan jama'a, ya gode ma dukkanin waɗanda abin ya shafa bisa goyon baya da gudunmawa da suke bayarwa, ya yi fatan hakan zai ɗore.
Muna godiya ga uwayenmu su da sarakuna da shugabanninmu masu bamu ilimi, su da religious leaders da kuma supporting partners ɗinmu, ƙungiyoyin lafiya masu taimaka domin ci gaba ga bunƙasa aikin lafiya gaba ɗaya, ba ma wai harkar polio ba, harkar lafiya gaba ɗaya, don mun san amfanin su kuma mun san me suke.
Alhaji Murtala Aliyu, jami'in kula da wayar da kan jama'a akan sha'anin alluran rigakafi, ya bayyana dalilin kiran wannan taro.
Babban aikin wannan kwamiti, mu wayar da kan al'umma na jihar Zamfara, local government 14, ward 147.
Jami'in da ke kula da kiwon lafiyan ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa ya bayyana Mafara a matsayin ƙaramar hukumar mulkin da aka fi samun turjiya a jihar Zamfara.
Inda suke da highest number of non-compliances Talata Mafara ne, inda an za a iya cewa aka samu issue na kusan religion belief ne, wanda har yanzu state da kuma other developing partners suna ƙoƙari ganin yadda za a yi resolving ɗin case ɗin kafin ma a fara round, sannan kuma a magance a kilan faruwan shi ga wannan round da za a yi na September.
Sauran mahalarta da suka hada da 'yan jarida, malaman addini, ma'aikatan mata da ƙananan yara da sauran masu ba da tallafi ga sha'anin kiwon lafiya sun yi alkawarin ci gaba da marawa shirin domin ganin cewa an shawo kan matsalar a faɗin wannan jiha. Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.